أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ثم أما بعد، ya ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV da ke Kano, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan duk sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutowa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna ranar Lahadi, wanda duka an samu jinkiri, na san ana ta jire yau hilin za a ji ɗuriyata ko ba za a ji ɗuriyata ba a bisa kan hili na Afirka Mu Farka. To kun san uzure-uzure bisu kare ma ɗan adam. Don haka ina roƙon duka 'yan uwa masu bibiyar mu a bisa kan wannan kafafe su yi haƙuri da jinkirin da aka samu, shirin bai zo ba yanda ya kamata su same shi ko da sahe ranar Lahadi, sai dai ko zuwa da dare, in kuma hallo wani kafafen wanda za su wallafa wa'insu sai zuwa gobe Litinin za a samu shirin a bisa kan yanar gizo. To Malam Kabiru, ina maka barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka da duka sauran 'yan uwa waɗanda suke taimakawa wajen yaɗa wannan fashin baƙi da muke a faɗin duniya. Wannan fashin baƙi na Afirka Mu Farka ya gama duniya, duk inda ake jin yaren Hausa, in ka je ka buga za ka ga ana bibiyar wannan hili na Afirka Mu Farka bisa kan fashin baƙi na siyasa ta duniya ko ta gida a yaren Hausa. Duk inda Bahaushe yake ya san wannan hili na Afirka Mu Farka. To Allah ka sa mu dace. Don haka Malam Kabiru, sanninka da ƙoƙari, sanninka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, duk aikace-aikacen da kuke saman Facebook ne, saman YouTube ne, saman TikTok ne, Malam Habibu Isaka Al'umma TV Niger, duka sannunku, ina jinjina muku. Allah saka muku da alkhairi. To, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, za a shiga cikin fashin baƙi gadan-gadan. In kuka ji an ce Afirka Mu Farka, hili ne na fashin baƙi na siyasa. Me yasa aka sa mishi Afirka Mu Farka? Saboda 'yan Afirka suna barci, shi yasa aka musu mulkin mallaka. Suna barci, shi yasa aka je aka bautar da su, shine ake ce ma slavery da Ingilishi ko a ce esclavage en français. Aka musu bauta, aka kama 'ya'yansu daga ƙasashensu, aka kasu ƙasashe na Europe, waɗansu aka kai su South America, waɗansu aka kai su North America, suka je suka yi bauta. An ɗauki waɗansu daga court na Ghana, waɗansu an ɗauke su daga court na Senegal, waɗansu an ɗauke su daga court na Abu wannan ga Lagos, aka kai su suka yi bauta. Amma har yanzu ɗan Afirka bayya tunani da wannan, iya nan iya ta barci. Kuma har a yanzu Turawa suna nan suna ci gaba da mallakar 'yan Afirka bayan colonization da suke yi. Yanzu recolonization ne ake na Afirka gaban idonmu, gashi nan muna gani. To Allah ya kawo mu ɗauki, shi kaɗai za mu ce Allah ya kawo mu ɗauki. To a yau ba tare da ɓata lokaci ba, a hili na Afirka Mu Farka za mu yi fashin baƙi na siyasa ta gida da ta duniya, tunda duniya a rikice take. Duniya ƙarshen ta ma tuni ana cikin yaƙin duniya na uku ne, introduction ne an shiga ma, ina ga introduction kin yaƙin duniya na uku. Amma da yawa Afirka ba su gane ba abin da ke faruwa a duniya. Yaƙin duniyar na uku da ba yau ba ne muku fashin baƙin shirye-shiryen shi, matakin da zai kawo a shige shi shine kai ma Iran hari. Kuma a lokacin da aka kai ma Iran hari, Rasha da China suka shigo, shi kenan yaƙin duniya na uku ya tabbata. Yanzu a cikin hanyar ne ake gak ake da shiga wannan, gak ake a shiga. Da yawa cikin analyst, manyan analyst na duniya wanda suke nan America, Kar ka ɗauka mu wani na Europe no, na nan America dai, tunda gindin gurumi na siyasar duniya nan Amurka ne. Duk wani fashin baki da ka sani na siyasa, in baka san siyasar Amurka ba, to ka koma gehe ka yi zaman ka, baka san kamai ba abin da duniya take faruwa. To Allah ka samu dace. To mu muna nan cikin Amurka fiye da shekara 20, siyasar Amurka muke bibiyar ta. Duk waɗansu masu faɗa a ji cikin Congress na America da Senate, in ka ɗauka mini da House, waɗannan Congress women, congressmen, in ka ɗauka min senators a nan America, wanda ban sani ba, to ina gani baƙo ne, wanda ba zan iya baga maka aƙidar shi. Irin ƙudure-ƙudure na Amurka mun san shi, constitution kin Amurka mun san ta. To don haka shi yasa in muka muku fashin baki, ala basiratin muke muku. Ala basiratin muke muku fashin baki na duniya, ba kawai shaci huɗu ba ne. Za mu kawo muku proof, mu kawo muku preuve à l'appui in kuna so. Abinda muke faɗi muku kuma kullum sai ya faru. Duk abin da nake na fashin baki, masu bibiya ta kun sani. Duk abin da nace muku gashi abu kaza zai faru, ku bibiya ku gani, wallahi sai ya faru. To Allah kiyaye. Allah sa kuma su wa'annan da yawa magabata na Afirka su riƙa shuraren abin da muke faɗi, su riƙa aiki da shi. To Allah sa mu dace. To zan tsunduma gadan-gadan fashin baki. Za mu hara fashin baki a game da abin da yake faruwa a Afirka. Na farko, abin da yake faruwa a Niger, in ya so a fare bayan haka za mu shiga abin da yake faruwa Nigeria, in ya so a gurguje daga ƙarshe maudu'i na uku sai mu shiga abin da yake faruwa a duniya baki gaba ɗaya, musamman an ce duniya, yaƙin Isra'ila Amurka da suke ma Iran, abubuwan da suke faruwa a yanzu, sai mu kawo muku su, abin da yake faruwa za mu gaya muku. To kenan tunda fashin baki na farko za mu fara da abin da ya faru a Niger a cikin waɗannan satuttuka da suka huce. Wannan sati da ya huce akwai wanda aka yi discours da shugaban ƙasa na Niger yayi, Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, a game da shekara ɗaya, cikon shekara ɗaya na abin da ake ce ma halin juya hali da Niger ta shiga, shine an shiga harka ta révolution a Niger. To yanzu wannan révolution kin, a cikin wannan akwai abin da ake ce ma kundin tsari na ƙasa, wanda shine ake ce ma Charte de la Refondation nationale. To wannan shine Charte de la Refondation kin. Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani a cikin discours kin shi ya yi magana kacokan a game da ita wannan charte kin, abin da ta kumsa. In an ce charte nationale, wannan Charte de la Refondation nationale pour la sauvegarde de la patrie, ita ce wani kundin tsari wanda shine bayan an yi juyin mulki a Niger 26 na Julai ko le 26 juillet 2023, sai aka zo aka yi zama abin da ake ce ma Assise nationale, aka yi taron ƙasa duka gaba ɗaya, 'yan ƙasa suka huto, kowa ya kawo ra'ayin shi ga abin da ake so ƙasa ta kasance. To a ƙarƙashin wannan Assise nationale kin da aka yi, daga baya kuma aka zaɓi wakilai waɗanda za su je, su ne kamar a matsayinsu jagorori na al'umma, su ne kuma za su riƙa kawo shawarwari zuwa ga majalisa ta CNSP domin a sake sabon tsare-tsare yadda za a yi sabon kundin tsari na tahiyar da mulki na ƙasar Nijar. Tunda lokacin da aka ce an yi kudeta kenan, wannan constitution ta Nijar an yi wannan kinta, an rushe ta, babu constitution. Yanzu ana nema a yi sabuwar constitution ne, tunda a cikin sabuwar ƙasa ake so a gina a yanzu, kenan sai an yi sabon kundin tsari na ƙasa. To wannan shine a cikin discours kin na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya yi magana a game da ita wannan charte kin ta refondation, kundin tsari na sake gina ƙasa, shine Charte de la Refondation. Kenan wanda ba sa jin French, tunda waɗanda suke bibiyar Hausar mu TV akwai waɗanda diya bisu jin French, wataran koda na sa French kin saboda abin da aka karanto kin dan in fassara shi ne da Hausa mutane su gane. Waɗanda suke jin Ingilishi kuma su ma ina iya in fassara musu da Ingilishi, wannan babu matsala. In ya so in abin na Ingilishi ne, kamar Amurka ne aka yi fashin bakin na Amurka, sai a maida musu shi da Hausa saboda su san ina duniya ta dosa. To Allah ka sa mu dace. Don haka shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani a cikin wannan discours da ya yi, message à la nation da ya yi a game da cikon shekara ɗaya na révolution ta Niger, na gina sabuwar ƙasa ta Niger, da mahimmancin shi wannan shi abin ne ya Halin na juyin juya hali da muke ciki, 'yan ƙasa su san ina aka kwana. Shine shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya huto ya sanar da 'yan ƙasa ga halin da ake ciki shekara guda yanzu ta wannan tahiya na tsari na refondation da ake na Niger bisa kan fanni da dama. In ka ɗauka bisa kan fanni wanda ake cewa shine fanni na tsaro, shine plan sécuritaire, aka zo bisa kan plan politique, shine fanni na siyasa, aka zo bisa kan abin da ya shahi alaƙar mu da waɗansu ƙasashe bisa kan harka na duka alaƙar ƙasa da ƙasa. Bayan hakan ga yayi magana a game da abin da ya shahi ƙungiyar mu ta AES, mahimmancin ita wannan ƙungiya ta mu ta AES, menene ita ƙungiyar AES yanzu take ci gaba da yi na saboda waɗannan ƙasashe guda uku su samu su kuɓuta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Wannan a jimilce abin da shugaban ƙasa saƙon nashi da ya ƙumsa a jimilce. In na ce fashin baƙin shi zan yi gaba ɗaya wannan message na shugaban ƙasa, to wannan hilin na Afirka Mu Farka ba zai isa ba. Tunda in na ɗauka dalla-dalla fashin baƙi don in bashi hakkin shi, mi abu kaza yake ma'ana, menene kaza, menene kaza. Tunda in an dawo fashin baki ba kamar da labari ba ne kawai in baku labari ga abin da aka ce, fassara ce ta Hausa, ga abin da aka ce kaza kaza. A'a, fashin baki aka ce za a huddo ma mutane abin da yake a dunkule su gane menene refondation. Ita kadai in na ɗauke ta fashin bakin ta zan yi, miye refondation, mutane su gane. Saboda har yanzu akwai diya 'yan ƙasan na Niger ba san ba me ake ce ma refondation kin. Suna jin terme kin, suna jin sunan, menene refondation ba su sani ba da yawa, har daga 'yan bokon. Kalka mini zancen wai ka ɗauki wai 'yan citoyen lambda wanda yake can ƙauye na Gegime, ko wanda yake can ƙauyen Agadas, ko ƙauyen Tawa, ko ƙauyen Tillabéri, ko ƙauyen Damagaran, ko ƙauyen Maradi, ko ƙauyen Dosso. Wa'annan duk in ka tambaye su wani miye ma refondation, diya ba san ba ina ne ake. Wa'ansu ji suke wata sabuwar siyasa ce ta demokrasi aka shiga. To kenan dole akwai jan aiki, sai an fahimtar da mutane menene abin yake nufi, kuma me ake ce ma révolution. Ba sunan kawai da ake ji wancan sai yan révolutionnaire, me révolution ma to, me refondation? To wannan kaga dole ne a fashin bakin mu sai mun gashi da suna mun baje da kyau, mun warware ma mutane zare da abawa don su san cikin halin da ake. In aka ce refondation, shine refondation kamar wani processus ne, wani abu ne, c'est un processus profond, hein, de reconstruction ou réorganisation, hein, d'un système. Ko ka ɗauka in harkar État ne na wani État. Kenan wannan in an ce refondation, kamar processus ne profond de reconstruction, réorganisation, hein, donc des fondements politiques d'un pays, politique, économique, socio-culturel da sauransu, ou bien institutionnel d'un pays. Wannan grosso modo, kamar yadda 'yan turanci suke cewa ko 'yan boko aƙida, grosso modo. To, en un mot, shine ake ce ma refondation. La refondation est un processus profond. In aka ce processus profond, ba wai un processus gashi kawai léger hakan ga kawai a zo dai an sake waɗansu, za a tai da waɗansu mutane a kawo waɗansu mutane. Ah non, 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 c'est pas ça la refondation. Refondation est un processus profond, profond de construction ou de réorganisation, hein? Donc des principes fondamentaux. In aka ɗauka principes fondamentaux, que ça soit processus wannan abubuwa na harkar siyasa, politique, économique, social, duka aka ɗauka, duka les socio-culturel da sauransu, duka abubuwa a ɗauke su a sa su a ciki, institutionnel duka. Ai shi yasa ko a cikin su CCR kin aka rarraba su. Akwai waɗanda aka ce waɗannan ga abin da suke kula da shi, wannan harkar institution za ku kula da shi, wannan ɓangare réforme gashi da suna institutionnel, wannan réforme gashi da suna culturel, socio-culturel, wannan réforme menene géopolitique, wannan réforme wane ne kaza kaza diplomatique, réforme économique, réforme wane ne. Kenan tun da wancan l'ancien système n'a pas marché, wancan tsohon système kin bai yi ba, bai yi aiki ba, yanzu a sake. Menene erreur kin wa'ancan da suka yi commettre, ya za mu gyara yanzu wannan mu samu sabon tsari mai kyau? Duka bisa kan wa'annan domaine kin da ne cité, wa'annan bangarori da na zano, da na ce ita me ake ce ma wannan gashi da suna refondation. Refondation shine na ce wani tsari ne wanda zai sa a sauya duka waɗansu ababe wanda aka gina ƙasa da ita bisa kan fanni na tattalin arzikinta, bisa kan fanni na siyasa, bisa kan fanni na al'adarta, na addininta, na duk waɗansu ababe waɗanda suke gina ƙasa a sunan ƙasa. Kenan A magana guda, sabon tsari ne na duka gimshiƙai na ƙasa, shine refondation. Sabon tsari na gimshiƙan da suke tahiya da ƙasa, wanda su ne na faɗi a Turanci, wanda yake ɗan Najeriya ne. Abinda na faɗi a Turanci kenan. Abinda ake ce ma wai refondation ko sake gini, shine refondation, sake gini. Gini ya rushe ko ya samu tangarɗuwa, ya za a gyara can, a gyara nan, shine. Voilà, an gane? To a cikin wannan tsari da ake, to duka a cikin discours kin da shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani yayi, ya kawo duka ci gaba da aka samu a shekara ɗaya kacokan, abubuwan da aka samu na ci gaba a bisa kan fanni na tsaro, sur le plan sécuritaire. Muna nan 'yan ta'adda muna fatattakar su, ana fatattakar su, kayan yaƙi ana saya. Gashi nan ci gaban da muke gani, sojojinmu, surtout les terrains d'opération da suke yi, da surtout les terrains des opérations da ake gani, opération Niya, opération Almahaou, opération Garkuwa, opération Damisa, opération Nalewa Dole, opération Farautar Bishiya, opération ga su nan dai, opération Shara, duka ba ana yi ba? Duka waɗannan les opérations là muna gani aikin da suke. A da akwai su? Babu su. Kenan wannan a shekara ɗaya na wannan gashi da suna kundin tsari na ƙasa da aka yi a bisa kan shi, ya za a sake salo, sabon salo na yaƙar 'yan ta'adda. Kun ga a ƙarƙashin su waɗannan duka waɗannan opération kin suke aiki, ana ba su kula, ana ba su kayan aiki da ya dace, ana taimaka musu, kuma ana sa ido. 'Yan ƙasa su ma suna cikin ita wannan tahiya na tsaron ƙasa. Kenan sur le plan sécuritaire akwai ci gaba da yawa da muka gani. Wannan shine sur le plan sécuritaire. A zo sur le plan politique. Sur le plan politique, mun gani tun da aka zo aka yi juyin mulki, abin da ake ce ma les accords coloniaux, les 11 accords coloniaux. Waɗanda suke bibiya ta a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, akwai wanda aka jefa a cikin kafal les 11 accords coloniaux. Akwai ɗan uwana wanda ake ce ma Socrate, wanda ya huto duka ya yi tarjama shi da Hausa, me ake ce ma les 11 accords coloniaux. Donc point par point ya ɗauko su da Hausa, ya yi tarjama. Sakamakon ni ba ni da lokaci, ban samu lokaci ba, amma shi muka yi magana, na ce to ya huto ya ƙara bayyana ma 'yan ƙasa me ake ce ma les 11 accords coloniaux kin nan, ya yi fassara shi, ya yi tarjama shi da Hausa. Socrate, Allah saka maka da alkhairi. Don haka wannan an yi shi, wannan gudunmuwar da muke ba da ne don waye ma 'yan ƙasar mu kai abin da Turawa suka mumu, aibin da suka mumu a ƙarƙashin wannan les 11 accords coloniaux kin. To les 11 accords coloniaux sun kumshi abin da siyasan mu take tahiya tun da aka ba mu indépendance. Wannan sur le plan politique kenan. Da CNSP suka zo aka ce daram, shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya ce musu to kusan inda gari ya muku. Muka kori runduna ta Horanshi, muka kori duka waɗansu rundunoni, muka kori runduna ta Amurka. In kuna tuni, a bisa kan wannan kafa na yi kira mai ƙarfi da ƙwaƙƙwaran murya, na ce rundunar Amurka a lokacin nan, lokacin tahiyar su da yi, na ce a maza a gaggauta a kore su. An kore su kuma. Saboda komi mu muna bin shi dalla-dalla, muna bibiyar siyasar Amurka, mun san abin da yake faruwa. In na gaya muku abu, abin da ya shafi Amurka, wallahi kar ka je ka yi wani tantama ma, kar ka samu kokwanto. Abin da yake fitowa daga White House mu za mu gaya ma. Abin da ke fitowa daga Département d'État américain za mu gaya ma, fiye da duk wani wanda zai maka wani fashin baki ya gaya ma shaci faɗi ko ya maka dogon Turanci na shirme. Mu kat gare mu a nan mun san abin da yake faruwa. Don haka lokacin da muka ɗaga murya muka ce wayannan mutane a kore su, ga aibin da za su iya mu, an kore su. Kuma shawarar gwamnati ta ɗauka, alhamdulillahi, muka kori rundunar sojoji wanda suke base 201 Agadas. Masu bibiya ta shaida ne. Duk abin da muka ga zai cutar da mu, za mu huto mu yi kira zuwa ga gwamnati na CNSP, mu ce wannan abin a kula, a gyara. Kuma suna ɗaukan shawara, alhamdulillahi. Daman duk magabaci mai ɗaukan shawara, to insha Allahu ba zai taɓa yin abin ne, ba zai taɓa yin nadama. Amma duk wanda za a ce kamar in magabatan da za a ba su shawara ne ba su ɗauka, to wannan shine za a yi nadama zuwa gaba. Akwai shawarwari na gari wanda in aka ba da, sai a je a zamana a yi nazari. Shawarar da aka ba da, eh, ya kamata a ɗauke ta ko bai kamata ba? Sai a diba, a je a zamana da masanan waɗanda ake gani a fannin abin, a je a gwada musu. Wani tana sunan masani ne gare shi, amma mu preuve za mu kama mutane mu ce gashi, ga abin da yake faruwa, ga preuve. Kenan abin da ya dace a yi shine ga matakan da muke so a bi in ana so mutanen nan a rabu da su. Amurka mu mun san sharrin su, mun sani yadda ake tahiya da su. Ba Amurke baya da aboki, ku gane. Amurkawa haka, akwai l'ancien secrétaire d'État Donc na Nixon, wanda ake ce ma gashi da suna Henry Kissinger. Henry Kissinger wani ƙwararren ɗan gashi da suna diplomasiya ne na Amurka, wanda ya rubuta littattafai da dama. Ɗalibai waɗanda suke karanta political science ko international relation ko kuma wane ne, relation internationale en français, donc voilà, wannan sun san wane ne Henry Kissinger in dai sun yi karatun da kyau. To Allah ka samu dace. Henry Kissinger ya ce, he said that it's very dangerous to be American friends and is also very fatal to be their enemy. Ya ce c'est très dangereux d'être l'ami des Américains et c'est aussi fatal d'être leur ennemi. Wannan shine doctrine kin Amurka, doctrine kin Henry Kissinger, kuma ita ce take tahiya a duniya. A duniya ka kawo mini wata ƙasa guda ɗaya tak da Amurka ta kama ta agaji ta ci gaba, babu ita. Duk inda Amurka ta tahi, to sai ta barku da koke-koke, sai ta barku da gawawwaki. Duk ƙasashen da suka tahi, ba wata ƙasa da Amurka ta kama agaji. Zan dawo bisa kan Najeriya da Tinubu. Don haka a gane, to bari wannan fagagi in bar shi, tunda wannan bayo ba nake fashin baki a game da shi. Don haka wannan ita ce Amurka. To a bisa kan message à la nation da shugaban ƙasa yayi, sur le plan sécuritaire, kun ga ci gaba da muka samu. Sur le plan politique, les accords coloniaux là, donc on les a jetés donc dans la poubelle, mun jefa su a cikin bola. We throw them in the trash. Kun gane in Ingilishi. Dan haka mun yi trashing kinsu. Sai kuma kenan bisa kan fanni na siyasa, yanzu Nijar tana cin gashin kanta ne a game da wa za ta yi partenariat, da wane ne za ta je ta yi alaka kaza kenan. Sur le plan politique kenan, yanzu politique kinmu mun samu souveraineté politique kenan, parce qu'on a chassé la France. Avant, c'était la France donc qui dicte tout. Horon shi ita take mu dictate duk abin da za mu yi, ita ke gai ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, za mu yi alaka da wannan kasa, ba za mu yi alaka da wannan kasa ba, za mu yi partenariat da wancan kasa, in za mu sai da abin mu sai mun ga sai Faranshi ta ga dama. Duka suna cikin kalkashin les 11 accords coloniaux. Wanda suke ahalar Riyadus Salihin, kun ji duka les 11 accords coloniaux da Hausa, Socrates ya karanto muku su. Wanda ba su ji ba su koma ahalar Riyadus Salihin, wanda suke cikin group kin, su je su shurara, ya yi tarjama mai kyau. Haka ne. To Allah samu dace. Dan haka kenan sur le plan politique, on a déchiré les 11 accords coloniaux. Yanzu Niger diplomasiya kin mu tamu ce. Yanzu alaka da zamu yi da wata ƙasa, ba horon shi za su zo ta ba kamar da tun zamanin da aka ba mu independence, tun zamanin Diori, sai da aka zo le 26 juillet, a lokacin nan za a ce mun samu wata indépendance politique, mun samu incin kai a bisa kan fanni na siyasa kenan. Wannan in shi kadai yayi, Général d'armée Abdurrahman Tchiani yayi, in aka dora shi a saman balance tun daga indépendance, ba wani shugaban kasa da ya jarumtaka kamar tashi. Ka ɗauki wannan kaɗai ka ɗora saman balance. Wannan masanin siyasa nake maka zance, ba wai wanda ba su san waye ba. Masanin siyasa, abin da ake ce ma siyasa, tunda an ɗarme maka mara, ina zaka yomi zaka yi tunda kai mara ka a ɗarme take, kamar akuya ce wadda take a ɗarme kuma akwai igila a hannun wani, ba ko ina za ta je ta yi kiwo ba. To kamar haka Nijar take. Sai da Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya zo, mai akuyar sai bige shi, ya ɗauke, ya riƙe akalal. To abin da yake faruwa kenan, ka gane wannan ina kawo muku nesa kusa ne, ko ba haka ba? Taw, Allah ka samu dace. Dan haka wannan shine abin da sur le plan politique kenan, souveraineté politique. Sai mu dawo souveraineté économique. Wannan ina muku kalkashin harkar refondation ne, abin da ta kumsa, abin da muke nan gayi a yanzu. Sur le plan économique yanzu, sur le plan économique, a da ai nos matières premières ne nous appartiennent pas ko. A da tattalin arzikin mu na ƙasa ba namu ba ne, na horon shi ne, saboda uranium kinmu na horon shi ne. Haka 'yan siyasa ma suka hudi na Niger, wanda 'yan boko aƙida wanda aka hambare su o'o, suka ce laka ma ta hishi, suka ce albasa ma ta hishi valeur. Dan haka la France n'a qu'à venir prendre. To ko ba haka ba? Tau, 'yan boko suna burge ni, mutanen mu ba. To irin su ne gare mu, irin su ne kuma duka a cikin gwamnatin su ne kawai. Gashi za a yi ta tahiya yo, ya za a yi wai a ci gaba wai? Dan Allah dan Annabi, ya ne za mu yi mu ci gaba? Tunda su nasaru tsoron su suke, nasaru kamar alloli suka ɗauke su, ba su da ya za su yi wani, comment ils peuvent prendre des décisions courageuses? Ils peuvent pas. Bai yiwuwa, kwakwalensu déjà a ɗarma suke, lavage de cerveau kin ya yi tasiri, ko ba haka ba? To yanzu sabuwar ƙasa ce muke so mu gina da sabon 'yan ƙasa da sabon magabata wanda za su riƙa ganewa menene mahimmancin ƙasa ta tsaya da ƙafarta, menene mahimmanci na amanar da za a ɗora maka na ƙasa, na al'ummarka.
Shi yasa wata ran muke kawo muku da addini. Yanzu ba fashin bakin siyasa ba nake, ai wata ran za ku ji kuma in tsundumi cikin addini. To shi yasa kaga mun kwakwalen mu ba za su zama ba ɗaya da wanda kawai boko kaɗai ya karanta, ko ya karanta siyasar duniya babu addini. Kaga akwai hatsari. Iri irin su in suka zama radical za su zama vraiment guba a cikin al'umma. To abin da muka samu kanmu a baya kenan. To sai mu dawo kenan sur le plan économique. Donc kenan da Général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo, sai ya ce ma 'yan Orano, ku tattare naku naku, uranium na 'yan Niger ne, ba na horon shi ba ne. Uranium kin na a bisa kan shi aka kashe président da dama a Niger, aka ma président da dama juyin mulki a Niger. Tun daga zamanin Diori har ka zo Tandja, duka les coups d'état c'était sur la base donc d'uranium. A bisa kan harkar uranium ne aka yi yawancin waɗannan juye-juyen mulki da aka yi. Kun gani, sai da Général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo ya sadaukar da rayuwar shi, ya ce ma horon shi, désormais, daga yanzu uranium na 'yan Niger ne, ba na horon shi ba ne. To shine yaƙin da ake hal yanzu. Shine a ƙarƙashin shi ne Union Européenne da suka ji ba daɗi, suka ga Niger da gaske take, suka ce yanzu kawai tunda 'yan ta'adda sun gaza ka ƙarshen Niger, tunda sai da yawo ta gaza kai hari, tunda kaza kaza, waɗanda suke na cikin gidan su ma ga su nan dai an rasa yadda za a yi a kawo wani matsala. To suka ce yanzu da kansu za su zo su kama Niger hari. Saboda ni? Saboda yanzu gashi duniya ta shiga cikin matsala ta energy, saboda yaƙi da ake da Iran da waɗannan ƙasashe na Ya'ajuju Ma'ajuju, su ne Amurka da ita da Isra'ila. Yanzu wannan shine Union European da ta ga yanzu abin fa ya yi zahi. Rasha ga ta can ba su shiri da Rasha. Iran daga wannan Détroit de Hormuz king, Strait of Hormuz, daga nan suke samun energy. Qatar wannan kinta, gidan wannan kinta, gas kinta an buge shi, wanda zai iya ɗaukan shekara 5 kafin ya farfaɗo. Ina za su samu gas? Ina za su samu energy? To sai suka tuno akwai uranium kin Niger, kuma akwai wata ajiyar su da suka yi a Niger, shine Bazoum, bari a je a kubuto da shi. Abin da ke faruwa ne ai wannan mu abin da fashin baki ne muke muku de très haut niveau, ala basiratin muke muku shi, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. To wannan Niger kalkashin Général d'armée Abdourahamane Tiani mun samu kenan souveraineté économique. Yanzu a ƙarƙashin wannan vision kin shugaban ƙasa shine kuma ga wannan ga aiki da ake na gandari, ko ba haka ba? Grande irrigation, c'est programme là de la grande irrigation du président de la République. Yanzu gashi le Niger à moins de 3 ans est en train d'atteindre l'autosuffisance alimentaire. A ƙarƙashin Général d'armée Abdourahamane Tiani ba mu yi shekara 3 ba, yanzu Niger tana nan tana samun incin kanta a bisa kan ciyar da kanta da ciyar da 'yan ƙasarta. Sai dai zuwa gaba, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi da ya je Damagaram a discours kin shi, ya ce sai dai ya kai muna hudda abinci muna saida ma waɗansu, ba dai ba ɗan Nijar a ce yunwa ta kashe shi. A shekara 3 kacokan tun da aka ba mu independence muke ƙoƙari Niger mu yi atteindre kin autosuffisance alimentaire, ba mu yi ba. Troisième point wanda zaka ƙara ma Général d'armée Abdourahamane Tiani, ka jinjina mishi, ka ƙara mishi gala wadda ta kai ta maréchal ma. Wannan shine, kun gani, ya ciccire les 11 accords coloniaux, souveraineté politique, wannan politique ba, à travers donc les 11 accords coloniaux. Donc on a déchiré ces 11 accords coloniaux. Maintenant, souveraineté politique, a cikin 11 accords coloniaux, a cikin akwai harkar siyasar Niger wadda tana dangane ne da siyasar gata da suna horon shi. Shi ma daga nan kenan souveraineté politique ta samu, tunda an ciccire wannan les 11 accords coloniaux. Daga can aka zo bisa kan harkar souveraineté économique, duka nos matières premières. Yanzu shugaban kasa ce daga wannan lokaci ya ce lalle za su yi amfani 'yan Niger ne don ci da 'yan Niger, don taimaka ma 'yan Niger, ba taimaka ma horon shi ba. Kun gani kenan souveraineté économique duka tana ciki da muka ƙwace duka nos matières premières don saboda mu taimaka ma ƙasar mu. Kuma ƙarƙashin matière première akwai kuɗin shiga da za a samu. Kun gani, yanzu bisa kan harkar autosuffisance alimentaire, donc la sécurité alimentaire, yanzu voilà le programme de la grande irrigation du président de la République. Waɗannan duka ababe ne wanda ya kamata kai ɗan ƙasa mai hankali, mai ƙwaƙwalwa, ka yi nazari da abin da shugaban ƙasa yake yi. Babu duka a cikin tarihin Niger wani shugaban ƙasa wanda ya zo yi kenan wannan, ka ɗora shi a saman balance a cikin tarihi na Niger, sai ka kawo mini, ba za ka samu ba. Wannan shine adalci. Wannan shine adalci ga mai basira, mai ilimi, ku gane 'yan ƙasa. To wannan shine a bisa kan discours kin da shugaban ƙasa ya raskwana da aka yi.
Na gaya muku a yanzu bisa kan refondation nake muku zance, ban shiga ba duka en profondeur wa in shiga duka abin da discours kin ya kumsa, amma iya da muhimmanci ku gane miye refondation, menene ake ce ma révolution. Ai ban shiga muku ba révolution ho, wannan bisa kan yanzu progrès kin da muka samu ne 'yan nan a ƙarƙashin wannan révolution na shugaban ƙasa. Wannan ni analyse kita ce ta ni Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Papa. In analyse kin ta yi daidai ko in ba ta yi ba daidai, a comment sai ku faɗi abin da ka faɗi, wallahi haka ne ko ba haka ba. Taw, Allah ka sa mu dace. Dan haka shugaban ƙasa ya yi magana kenan a bisa kan duka ababen da ƙasar mu take ciki, kuma yanzu da aka zo aka yi juyin mulki daga le 26 juillet, ga abin da muka yi, ga tsarin da muka bi, ga abin da duka yake tahiya sur le plan sécuritaire, sur le plan politique, sur le plan économique. Duka shugaban ƙasa ya yi magana, les réalisations da aka yi, les progrès da muka samu, duka shugaban ƙasa ya yi magana a game da su. Kun gani, duka wannan menene? Abin da 'yan ƙasa suke jiri ne, abin da 'yan ƙasa suke jiri. Wannan duka autosuffisance alimentaire kin da sauransu, shugaban ƙasa ya yi shi ne pour répondre aux attentes de la population nigérienne. To wannan shi kadai abin da shugaban ƙasa ya kamata ne mu jinjina mishi. Bawan Allah nan bayya kwana dare da rana, iya aiki tukuru daga ƙasar mu ta samu kima, ta samu mutuncinta. To ina jinjina ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tiani. Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa shi, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar mu. Ya yi magana a game da abin da ya shahi alaƙar mu ta AES, alliance kinmu da ake ce ma Alliance des États du Sahel, shine AES, AES, Alliance of the Sahel States in English, ko ba haka ba? Taw, Allah ka samu dace. Dan haka shine shugaban ƙasa a game da duka ƙorafe-ƙorafen 'yan ƙasa ya ce tournée de visite da yi, ya yi wani zagaye rangadi da ya yi a cikin jihohi takwas na Nijar, ya je ya ga 'yan ƙasa, ya ji kokensu, ya rubuta, kuma ya ce insha Allahu duk abin da za a iya magani a yanzu za a yi maganin su, waɗanda kuma sai zuwa gaba, insha Allahu zuwa gaba su ma za a yi maganin su. Amma ba zan iya ɗaukar alƙawari in ce zan iya yin komi ba, mai iya yin komi sai Allah, amma iya gwargwado abin da za a iya yi shugaban ƙasa ce za a yi. Kamar yadda ni da kaina ina samun ƙorafe-ƙorafe daga can daga nan: Alhaji Bubakar, ku gaya ma 'yan CNSP, ku gaya ma shugaban ƙasa ga matsalar da muke fuskanta a guri kaza, ga matsalar da muke samu, muna so mu taimaka ma gwamnatin wannan, amma akwai bara gurbi a cikin tafiyar da ake, suna kawo matsala. In mun je mun buga ƙofar su sai su kore mu, sai su ce mu a kaza, ku je ku je ku yi ta wahalar ku. To wayannan duka za a ɗauki matakai a gare su. 'Yan gwagwarmaya da yawa na Nijar wallahi sun tuntuɓe ni. A halar Riyadus Salihin kafa ce wadda na gina yau ya kai shekara 13, abinda da nake a cikinta abin da ya shahi faɗakarwa na addini. Da aka yi juyin mulki na shiga cikin gwagwarmaya ta taimaka ma ƙasata da ilimin da Allah ya bani na sanin siyasar duniya, da ilimin da Allah ya bani na addini, da ilimin da Allah ya bani na yawo a duniya, na sanin diplomasiya ta duniya. Na ga ya zama wajibi in kowane ɗan Nijar bai tashi ba, ni Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Papa in tashi in taimaka ma ƙasata da iya gwargwadon sanin da Allah ya bani ya amfani ƙasata. Kuma shine nake yi tun wannan lokaci. Sadakatul jariya fi sabilillahi. Wayan suna tsammani gwamnati nake ma aiki ko gwamnati take bani wani abu. Waɗanda daga cikin wanda suke bibiya ta sun sani, ko wanda suke yaɗa waɗannan ababe, waɗansu ba su da na data, waɗansu na'urarsu ta tsaya, amma sun sani, Allah ya sani, iya gwargwado abin da nake iya yi ina yi. Kuma duk abin da muke muna nema Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a bisa kan mizan kinmu na alhasanat dan mu shiga aljanna firdausul a'la, saboda aiki ake shiga aljanna ko a hawan munbari. Taw, Allah ka sa mu dace. Dan haka ƴan uwa ƴan gwagwarmaya, ku ci gaba da gwagwarmayar ku da abin da kuke yi. Shugaban ƙasa iya sani, wallahi shugaban ƙasa duk hutowar da zai yi iya jinjina, ko hutowar da ya yi na shekaran jiya ya ce iya jinjina ga duka 'yan Nijar 'yan gwagwarmaya masu ƙoƙari na waje da na ciki. An kama sunan mu sai an ce su Alhaji Bubakar Musa Garba, su Muhammad Ataka, su waye? A'a, ba za a iya ba, tunda mutanen suna da yawa. Kenan da haka kar ku yi tsammani ba a san da abin da kuke yi ba. Duka ƙorafe-ƙorafe duka da na samu daga cikin duka 'yan ƙungiyoyin ne, 'yan Soixante ne, MPCR ne, Monde Kurciya, abin ne ya gatar suna Adrodev, kuma duka suna ƙoƙari. 'Yan ƙungiyoyin nan wallahi suna ƙoƙari avec les peu de moyens da gare su, da ƙaramin abin da gare su, suna sacrifice rayuwarsu saboda ƙasar su. Ku yi wannan jihadi kuke saboda ƙasar ku, amma na sani akwai ababan da wani abin ba za su iya yi ba, dole sai suna da les peu de moyens.
Na déplacement ne, na zuwa guri kaza ne. To duk inda suka je an rihe musu ƙofa. Duk inda suka je, irin magabatan da za a dora gurin kuma fannin da suke taimaka ne, sai su musu furjin musa su kore su. Kuma wannan comportement na san da shi. Ai duka suna cikin réforme kin da ya kamata a kawo a bisa kan administration kinmu da sauransu. Les comportements da waɗanda aka ba responsabilité, daga ka zo, les gens suna da wannan comportement na grosse, gashi da suna, arrogance. Eh oui, mais c'est que puis-je faire pour vous? To wannan duka sai mun tafi da shi. Révolution, na ce muku zan dawo a maganar révolution, tunda mu a Niger yanzu mutane ba san ba me ake cewa révolution. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a san ba me ake cewa révolution. Daga cikin administration kin har kasa diya ba san ba me ake cewa révolution, ba san ba me ake cewa révolution. To ya za a yi révolution? Mutane na sama ma wanda suke wani suna cewa kansu wani des intellectuels, da wani des soi-disant intellectuels. Est-ce qu'au Niger on a des intellectuels? Où sont ces intellectuels là? C'est des étrangers qui donc qui sortent pour nous défendre sur les réseaux sociaux. Ce ne sont pas des Nigériens. Il y a beaucoup de Nigériens, il y a des professeurs, il y a des docteurs. Qu'est-ce qu'ils font? Ils sont assis là-bas. Si c'est pas donc les critiques, il n'y a rien. Abinda zaka tambayi Niger, ɗan Niger, ɗan intellectuel qui Niger, ils sont champions à ridicule. C'est des arrogants. Lui, il a fait l'école, c'est un docteur, c'est un professeur, c'est un enseignant chercheur. Qu'est-ce que tu cherches? Ga ƙasarka, elle est confrontée donc par pas mal de problèmes. On fait face à des adversités. Mais si tu es un intellectuel, voilà le lieu et place pour nous les prouver que toi, tu es un intellectuel sur tel domaine, sur tel domaine. Que ça soit sur le domaine gashi da suna politique ou bien gashi da suna en matière de diplomatie internationale, si tu as fait la relation internationale, si tu es un professeur en droit, voilà, il y a Orano, donc da take nan take ta mu abubuwa ka fito. Ba kowa sama réseaux sociaux. Dan ba mukin wannan ba, la fakara. Su wane ne to a Niger kin? Ka gaya mini wane ne a Niger kin wanda suke sacrifice kan saboda ƙasar? Su wane ne? Ina suke? Ina intellectuel kin suke? Abin da suka iya kawai an tafi bureau, je suis DG, je suis ministre, je suis ceci. In an zo, wanda ya kamata su taimaka ma ba su taimaka musu. An ba ku amana ta ƙasa. Kana ci bisa kan ƙasar, kana cikin clim, kana cikin mota, amma kuma tahiyar bakka santa. Wanda suke taimaka ma tahiyar, in sun zo taper devant vos portes, vous les chassez. C'est pas normal, il faut réviser cela. To shi yasa nace akwai dogo tahiya gaban mu, wanda na saman busan ba abin da ya kamata su yi bisa kan harkar refondation kin, révolution kin, wani na kasa zai sani. Kuma su suna nema su yi décourager kin waɗanda suke taya tahiyar da ake yi na refondation kin ko révolution kin, in sun zo su kore su. To wannan korafin ina samu dan in gaya muku masu bibiya ta, masu kawo mini korafi, moi je ne suis pour rien. Moi je ne suis pas un officiel du gouvernement. Donc kenan abin da muke buwakin mu ita ce wannan fashin bakin da muke tana kaiwa duk 'yan Niger sun san mu. Wannan voix kin da nake, duk 'yan Niger suna bibiya tun da aka yi juyin mulki, wa'ansu Kibla FM, wa'ansu dans d'autres plateformes suna bibiya ta. In muka yi magana suka ji suna jin daɗi, sai su yi partage. Amma ni ba kowa ba ne, ku gane. Ba ni da wani matsayi ko guda wanda zan iya kama wani agaji ko in kawo wani taimako. Abin da kawai nake yi, taimakon da nake ka nasiha ce zan yi, in ba da shawara, in ce gata ya kamata a gyara guri kaza saboda makiya suna nan sun samu gaba. To su daman horon shi me take so pour qu'il y ait un problème interne. Menene? Tunda sun yi échoué yanzu sur tous les domaines, yanzu menene? Ils utilisent maintenant leur suppôt kenan dan su je su riƙa ka suna saboter kin tafiyar da ake yi. To kuma wa'ansu ana tafiyar tare da su. Haka duka yan gwagwarmaya suke gamu, suka ce duk wayannan diya waɗanda suke wani aka ba matsayi matsayi, wallahi suna cewa su babu ruwansu da wannan tahiya da wancan suke tsohon mulki, suna jiri ya zo. Don haka shi yasa in sun zo masu taimaka musu, ba su taimaka musu, suna korar su. Kuma mutane ne suna ƙoƙari su shiga daji, su shiga birni, su shiga ƙauye, su shiga ina, su kwatanta ma mutane miye refondation, menene révolution, miye tahiyar da ake yi. Sun in suka kai inda wannan kin su gajiya su ta kai, ba su da kuɗin mai, ba su da kuɗin kaza, ba su da kaza, ya za su iya yi? Sai su gaji su ce a to mu wallahi mun yi, kuma wannan guri an kore mu, an ce mu kan mu. To wannan abu ne, tsari ne wanda ya kamata a yi, a ce ga wata ministère ta refondation ce ko kuma fonds de solidarité. To waɗannan mutane ya kamata ku kula da su, ku riƙa tattaimaka musu. In sun ce voilà gashi suna da wani TDR da sauransu, suka kawo muku requête su a diba, tunda a cikin fonds de solidarité akwai cikin wannan sauvegarde de la patrie. Menene? A je sauvegarde de la patrie, donc a je a yi sensibiliser kin mutane, a gaya musu ga halin da ake ciki, malumai a gaya musu wannan, a gaya musu wannan, a gaya musu. Kenan dole ne waɗannan mutane ya kamata a ce an samu wani cadre da aka yi créé pour les acteurs de la société civile là, waɗanda les sans voix là, waɗanda ba su da wani gashi da suna ƙarhi, ba su iya yin komai, a taimaka musu. Wannan shawarar da nake ba da, kalkashin ministère de l'Intérieur ne za a yi shi, kalkashin fonds de solidarité ne za a yi shi, wannan shine za a yi. A kafar da nake a halar Riyadu Salihin, ba na buɗe fonds de solidarité ba.
Menene? Ba dan mu yi encourager mutane ba ne, kuma mu mu gwada un bon exemple de ce qu'on est en train de dire. Il faut pratiquer abin da kake faɗi. Il faut donner un bon exemple, c'est ça un leader. To Allah ka samu dace. To don haka ƴan uwa waɗanda suke bibiya ta kenan, ƴan horar hula, saƙon ku na isar da shi. Kuma wannan saƙo insha Allahu za su kai inda ya kamata su kai, kuma za a gyara, gyara iya nan kan hanya. Amma ni na sabke yauni da yake saman wuyana, c'est une obligation morale. Kun kawo mini koke-koke, kun ce kuna so ya isa inda ya kamata ya isa, ga matsalolin da kuke fuskanta. Kenan waɗanda suke waɗannan TDR kin, duka waɗannan 'yan association kin, za a diba 'yan CNSP, ku diba ku gani, ƙarƙashin ministère de l'Intérieur za a sa su, ƙarƙashin ministère de la Refondation za a sa su. Suna da wani abu, su kawo su rubuta a rubuce, za mu je za mu yi ga abin da za mu yi, kuma su kawo su gwada video ne menene, ga abin da suka yi a aikace. Wa'ansu ba sa yi, sai su aiko da ga kawai wa'ansu image na ba na gaske ba ne, ba su yi abin ba, ba su yi ba, sun leteran su ce kaza dan a hudda wani kuɗi a ba su. Amma ga masu yi a zahiri, 'yan ƙauye sun sani, 'yan ƙasa sun sani, kowa ya sani. To kuma su ne za a ce kuma in sun tahi inda za a dan samu a taimaka musu don su ci gaba da yin abin da za su yi, sensibiliser kin mutane, su kuma sai a ce sun je sun buga ƙofar da ya kamata su buga, an koro su. Kun ga wannan abu bai yi ba. To Allah ka samu dace. To don kenan wannan shine kukan da duka 'yan gwagwarmaya suka kawo ni, kukan da suka kawo ni, rishin samun taimako daga ɓangare na su waɗanda suke gani suna zuwa suna yin abubuwan saboda su. Kenan wannan kuma ƙorafi ne wanda akwai duka da ministère wanda ya kamata su kula da su. Ba wai duk wani abu shi shugaban ƙasa ya sa mutane ko ina. Kenan waɗannan responsibility kinsu ne, kuma kowa ya rantse da Qur'ani. Ka rantse da Qur'ani, amana ce aka baka. Wallahi in baka yi ba, amana nan za ta ci ka. Shi shugaban ƙasa babu ruwan shi da komai, shi déjà abin da yake gaban shi, yanda za ku zauna lafiya, ku kwana lafiya, ku tashi lafiya, duka shine abubuwan da yake gaban shi. Duk abubuwan da yake gaban shi shine yanzu ya fito gaya muku ga abin da yake faruwa kullun iyayi. Shine babban dan gwagwarmaya a Nijar shugaban ƙasa, wallahi summa tallahi, babban dan gwagwarmaya na sahu na gaba, wallahi babu kamar Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Kuma mu shi yasa muke jin tausayin shi, shi yasa mu muke tashi, muke ɗaga murya, muke ƙoƙari mu ganar da sauran waɗanda aka ba su responsibility na su tashi su kama jikinsu. To Allah ka samu dace. To don haka wannan abin da message kin da shugaban ƙasa ya kenan. Sai daga ƙarshe abin da ya shafi AES, banque d'investissement na AES da aka yi ga les forces unifiées, donc dan a samu a ragargaje 'yan ta'adda. Kenan ita wannan banque d'investissement da aka yi don ya taimaka ne saboda tattalin arzikin na AES. De l'autre côté kuma an yi force unifiée don ta taimaka zuwa ga daƙile ta'addanci. Bayan hakan ga an yi radio da télé ta AES, ban sani ba si elle est opérationnelle ou pas, ban sani ba. Donc voilà. To wannan shine ababen da a kumshe duka. Shugaban ƙasa ya yi raskwana na cikon shekara guda na wannan tahiya da ake yi ta refondation. Ya yi magana a game da charte ta ita refondation kin, ya yi magana a game da duka abin da ya shahi Assise nationale da abin da Assise nationale kin ta kumsa, da ƙudurin na 'yan ƙasa da suka kawo, da irin ƙoƙarin da suka yi 'yan CNSP a shekara ɗaya ta wannan tahiya na refondation. Grosso modo abin da message kin na shugaban ƙasa ya kumsa, kamar yadda na ce muku, wannan magana kawai ne a bisa kan refondation. Me ake ce ma refondation? Sur le plan économique, sur le plan politique, sur le plan sécuritaire, duka shine na yi message kin na ɗauke shi ne juste c'est un petit résumé ne da abin da ya kumsa. In na ce fashin baki ne zan yi, amma kamar in kamar labari ne zaka ba da, ga abin da shugaban ƙasa ce, ga abin da ya ce kaza kaza, an huce, tarjama ce zaka yi da Hausa. Me abin da kun ga na huddo muku yanzu a cikin abin da ake ce ma refondation, tun daga juyin mulki, ga abubuwan da suka faru bisa kan uranium, abubuwan da suka faru bisa kan harkar tattalin arziki, abin da yake tahiya bisa kan ɓangaren siyasa, abin da yake tahiya bisa kan ɓangare na tournée de visu da shugaban ƙasa yi, ga abin da ya ji gurin 'yan ƙasa, kuma gashi abin da ya ce insha Allah abin da za a yi magani za a yi bisa kan abubuwa na grande irrigation, gashi abin da shugaban ƙasa yi, kuma gashi duka ci gaba da muka gani. Kun ga wannan shi ke da muhimmanci, abin da na tsakulo kenan. To Allah ka samu dace. Don haka wannan shine abin da shugaban ƙasa ya magana a game kuma da katsalandan bisa kan harka da Turawa suke yi da waɗannan ƙasashe na mulkin mallaka da suke ma ƙasashen AES, da zagon ƙasan da suke musu, da duka yanzu yanda AES sun ce yanzu sun huto daga rakiyar wannan ababe, yanzu su waɗansu ƙasashe ne waɗanda suke so su samu incin kansu. Don haka ga abin da yanzu suke nan suke yi, kuma ga ci gaba da muke gani na ita wannan ƙungiya ta AES. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara agaza ma ita wannan ƙungiya ta AES, Allah ya taimake su, A game da gurin da suka sama gaba. Amin. Alhamdulillahi. To da shi ne shugaban ƙasa dai ya rihe message kin shi, ya yi godiya ga Allah, ya ce kuma Allah ya kare mu, mu ci gaba kenan da addu'a, ƙalubale iya gaban mu. To wannan shine. Zan shiga yanzu gadan-gadan a gulguje saboda ba ni da lokaci, babu lokaci. Zan yi fashin baki a game da abin da ya shahi Najeriya. Yanzu Najeriya, mun ji kwanakin wannan ya un accord donc militaire qui a été signé entre le Nigeria et la France. Yanzu akwai wani accord da Najeriya suka yi signing da su da French, da su da 'yan Faransa, wai na tsaro. Faransa za ta kawo muku tsaro? Dama yanzu sun yi signing da America. Ga America ta zo ta ka sojoji, za ta ka military base ta ajiye a Najeriya. Ga Faransa yanzu za ta ka military base a Najeriya. Menene? Dan su kama ƙasashen Sahel tashin hankali ne. Kun gani, kamar yadda nake ce muku, menaces suna nan gaban mu. Su kuma Turawa yanzu shi yasa suke so su kawo problème politique interne, waɗanda suke taimaka ma tahiyar a yi décourager su, a hana su su yi yunkuri. In an je a taimaka musu, a ƙi taimaka musu. Me yasa kuka ga nake ba wannan abun muhimmanci na a taimaka ma waɗanda su, tun da yanzu ba mu da siyasa, babu zancen parti politique kenan, waɗanda suke sensibilisation kin waɗannan su ne kamar yanzu abin da yake vision kin tamu na tahiyar yanda za a yi 'yan ƙasa su gane. Tunda babu parti politique wanda ake ce an buɗe campagne, wannan kowane parti ya tahi ƙauye, ya tahi daji, ya yi sensibilizan mutane a game da siyasar su. To yanzu babu wani parti politique a Niger. Wa'annan 'yan farar hula kin ne, su ne 'yan Adrodev kin ne, 'yan M62 kin ne, 'yan PCR kin ne, Monde Kurciya ne, gashi duka dai gasu nan dai da yawa wanda suna kawo mini ƙorafe-ƙorafen su. Da haka kenan Najeriya, kamar yadda na gaya muku, Nigeria is no more a sovereign country. Le Nigeria n'est plus un État souverain. C'est un État qui est sous donc une forme de recolonisation. Yanzu Nigeria ta koma bisa kan wani sabon nau'i na mulkin mallaka da Faranshi da Amurka suke mata. Kuma tun da Amurka ta zo, hare-hare na Boko Haram baccin karuwa da yi bai rage ba. Hare-hare ne kawai muke gani kullum, ana kashewa, ana shiga masallaci a kashe. Tun da Amurka ta zo, Boko Haram ta yi ƙarfi. Tun da Amurka ta zo, Boko Haram ta yi ƙarfi. Bayan hakan ga yanzu ga Faranshi, shekaran jiya Najeriya ta yi signé kin accord militaire entre elle donc et la France. 'Yan Najeriya suna zamani jiya bu san ciwon kansu ba. Tinubu duka ya saye 'yan siyasar arewa, ya saye malaman arewa, ya ba su hilaye, ya ba su miliyarori, sun danne, babu ruwansu, Najeriya ta tarwatse. Tinubu iya cikin wanda suka ce, "I don't believe in one Nigeria." Shi Tinubu bai yarda ba da Najeriya ta zama ɗaya. Kenan Tinubu, he is a Biafrist. Kenan shi ɗan Biafra ne. He got this ideology of Biafra, the division of Nigeria. He agreed that Nigeria should be divided. Ya yarda ke Nigeria a yi dividing kinta. That's Tinubu. That's his idea. Long time. Nigerian knew that. Ku 'yan Najeriya kun san da haka. Na dawo English yanzu da Najeriya nake ko. To don haka 'yan uwanmu na Najeriya, wallahi a duk duniya babu mai son ku sai 'yan Nijar. Babu. Duk duniya ba mai son 'yan Najeriya kamar 'yan Nijar. Ku gane da haka nan. 'Yan Najeriya su gane ko kal su gane, 'yan Nijar 'yan uwansu ne. Kuma Faranshi da Ingila sun yi tasiri sun raba mu. To amma 'yan gwagwarmaya irin Musa Alhaji Bubakar muna waye muku kai. Tarihin Najeriya da yawa daga 'yan Najeriya na ku sanin waye Najeriya. Yanda na san tarihin Najeriya, ina gani kai akwai wani ɓangaren ko na Nijar ban sani ba. Wallahi na san Najeriya ciki da bai. Saboda ƙasa guda ce. Nan tarihin Najeriya ba na kawo muku ba shi. Tun daga independence kin Najeriya har yau na kawo muku tarihin Najeriya. Fashin bakin da na yi a nan na Najeriya, ko ɗan Najeriya bai yi ba. Ku 'yan Najeriya shaida ne. Na kawo muku tun daga zamanin Sardauna, tun daga makarantar shi da ya yi a Sakkwato, Araba, ya tashi ya tafi Katsina, wanda da ita ce college ta farko a Najeriya. Ko ba a gane ba? Ha? Faman jadda wajada, wanda shine lakabin ita wannan jami'a. Faman jadda wajada, wanda yake nema zai samu. Shine kalubalen ita wancan college ce ta Zaria, kafin a yi ABU Zaria, Ahmadu Bello University Zaria. Kafin ma a zo a yi wadda take gata da suna, a yi wa'ansu duka wa'ansu jami'o'i na Najeriya. Da ita ce college ta farko ta Arewa, a Katsina take. Ko ba haka ba? A nan Ahmadu Rabe shine Ahmadu Bello Sardauna. A nan wannan yayi Sa'adu Zungur yayi nan. A nan wanga yayi gashi da suna yayi Abubakar Tafawa Balewa.
Shi Abubakar Tafawa Balewa kafin ya tafi Ingila, da ya tafi Ingila a can suka gama da su Kwame Nkrumah, suka fara samun aƙidar su ta kishin Afirka. Kai in dawo muku wannan yanzu, wata ran kuma na shigo nan. To don haka 'yan Najeriya, in gaya muku ne, independence na Najeriya da aka ba da, tun daga shi fafutukar da 'yan arewa suka yi, a yau sun yi watsi da ita, sun yi watsi da aƙidar su Abubakar Tafawa Balewa, ta su Ahmadu Bello Sardauna, ta su Sa'adu Zungur, ta su duka waɗannan su Aminu Kano, waɗanda suka yi rubuce-rubuce da Hausa, littattafai na siyasa, wanda a yau wannan littattafan in ka karanta su siyasar Najeriya za ta daidaitu. Da Hausa, ba wanda Ingilishi ba. Yanzu Iran ba da Farsi ba suke nan suke siyasar su. To mu yanzu 'yan bokon mu, duk wani abu in ba da Faranci zaka musu ba ko da boko, ta suke you are not intellectual. For them, you have to be intellectual when you speak good English. Su a gare su, in ba kana English ba, Turanci 'yan Najeriya kuke ce mishi ko, to you are not an intellectual. So ba kai ba intellectual ba ne. Ha? Shine qualification na wai wanda za a ce he is an intellectual. So that's the big problem da muke da a irin kasashenmu, ko ka kama Najeriya ko ka kama Niger, aƙidal ta 'yan boko, aƙida. Don haka Najeriya yanzu is no more a sovereign country. Yanzu ga accord de défense da suka yi sun yi da su da Faranshi. Ta accord militaire sun yi da Amurka. Menene yake nuna mu? Image kin menene? Abin da ke haskaka mu, muna da ƙalubale mu 'yan AES da Niger. Wallahi sun mutallahi. To a cikin wannan za a tsaya wani ana wani neman wani rikici na cikin gida a can Niger, ana neman ana wani hayaniya, ana zancen wani siyasa, wani zancen wane ne. Mutane sun san abin da ke faruwa wai. Su wannan wani ka bar mu wani 'yan bokon mu na Niger. Na gaya muku. Kun taba ganin wani dan bokon Niger, wani intellectual kinmu, wani doctor, wani professor ya hau wani YouTube iya fashin baki a game da siyasar Niger, ci gaban Niger, kaza kaza? Ina ruwan su? Kuma su ne wai za a ce a wannan masana ne, su ne yan gwamnati, su kaza ne, kaza ne, shine ya je yayi karatu Turai. Wani ya je yayi karatu Turai kin babu ruwan shi da aqidar shi, babu ruwan shi da al'adar shi, babu ruwan shi da addinin shi. To wannan zai kawo maka wani sauyi ne a cikin al'umma? To wani irin mutanen ya ƙasashen mu za su sauya? Ba za su taɓa ba sauya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kasa in an ce ana halin juyin juya hali, sai da masu aƙida na al'ummarsu, na tausayin al'ummarsu, na sanin su su wane ne, daga ina suka fito, ina za su. Ba digiri ba zai sa wai mutum wai a cikin gwamnati wai shine wai zai kawo wani sauyi. Sauyi me zai kawo in ba da aƙida? Ha? He will not change nothing. Nothing. To abin da yake faruwa a Najeriya, Najeriya akwai corruption. Corruption ta kashe Najeriya. Yanzu duka Tinubu da ya gane duk ya saye waɗannan gwamnoni na arewa, ya haɗa faɗa tsakaninsu. Abba Kabir da shi da wannan gashi da suna Kwankwaso. Abba Kabir yaron Kwankwaso ne, ya gama su da Kwankwaso. Ya ba shi kuɗi ya janye shi. Voila. Malamai ya saye su, 'yan ƙungiyoyi na Izala, na ɗariƙa, na duka waɗannan ƙungiyoyi a ƙarƙashin Tinubu suke, ya danne su. Sai abin da ya faɗa. Malamai aka ƙare azumi, manyan malamai na ƙungiyar babu ruwansu da halin da ƙasa take ciki. Babu ruwansu, masanan Najeriya ko senators ko rep, house rep, babu ruwansu. Ha, House of Assembly wanda suke duka jiha jiha, kowace jiha tana da House of Assembly, ko ba haka ba? Kano tana da House of Assembly, Zaria tana da, Kaduna tana da, duka waɗannan suna da House of Assembly. Akwai waɗanda diya a cikin waɗanda suke House of Assembly, akwai abakaina in kuka ɗauka House of Assembly na Bauchi. Na zama na Bauchi. House of Assembly kina ciki da bai na santa. Wadda in ka huce kasuwa ta Wunti wajen round about, ko ba haka ba, wanda suke Bauchi, haka na faɗi ƙarya ce ko da gaske ne? To wannan Najeriya fa nake muku zance, ba Niger ba. Ka ce ni ba dan Najeriya ba ne. Na hika sanin Najeriya, ko 'yan siyasar Najeriya ma diya ni Alhaji Bubakar na hika sanin su. To don haka muna jan hankalinsu wayanda muka sani daga cikin House of Rep, daga cikin senators, wallahi ku tashi, in ba ku tashi ba na rantsi da Allah Najeriya sai ta tarwatse. Yanda muke jan hankali a Niger, haka muke jan hankali a Najeriya. Ba yanda za mu yi mu huta sai mun haɗa kanmu da Niger da Najeriya. Ya ne za mu yi mu samu wannan gap kin da akwai tsakanin Niger and Nigeria? Mu samu mu haɗa shi. Wannan shine abin da ya kamata mu yi nazari. Waɗanne irin masana ne a Niger da Najeriya akwai wanda za su iya su yi wannan diplomasiyya su haɗa kan? Ina suke? Ina suke? Saboda in Najeriya ta shiga cikin bala'i, to mu ma Niger sai mun ɗanɗana kuɗan mu. Wannan a aje ne yake. Sai dai kawai in dai kai baka san ba menene duniya take tafiya.
Ko baka san ba Niger, baka san Nigeria ba, ni duka na sani, na yawo kowanne cikin su. Na san bododin mu ya suke. Ka iya raba Niger da Najeriya ne? Ina baku misali, wanda suke Magarya, wanda suke Katsina, wannan Katsina, wanda suke Daura, wanda suke Mai Gatari, wanda suke gata da suna Mai Mujiya, Dan Barto, Kwangwalan Mata Mai kenan da sauransu, wanda suke can wajen Dogon Dutse, da wanda suke can Birnin Kebbi, da wanda suke can gasu nan Kamba da waye, wanda duka gasu nan dai al'umma guda ce. To waye sai raba ku? Siyasa ta raba ku, kundayen tsari da kuka je ku ɗauko na Turawa suka zo suka raba ku, aka sa wa'yansu aƙidu, aka sa waye. To dole sai mun tsaya mun yi aiki tsakanin Niger da Najeriya. Rabuwar Niger da Najeriya ba zai yi ba, sai dai kawai a zo a sa hargitsi dan a watsa ku, a je a sace arzikin ku. Ba wanda zai iya raba al'umma guda wanda nan akwai aure, can akwai aure. Wani gidan shi iya Najeriya, shagon shi iya Niger. Wani shagon shi iya Niger, gidan shi iya Najeriya. Duk yawa in ku tayi wajen Damagaram, wajen Maraɗi, haka yake abin. Haka yake. So waye zai raba su? To Najeriya tana cikin bala'i. Na rantse da Allah, abinda Amurka take so ta ma Najeriya ba na kaɗan ba ne. Yanzu ba gashi ba economic crisis muke, oil crisis and the gas crisis, with the Strait de Hormuz being closed. So bet to see. You will see what will happen. To 'yan Najeriya, ku tashi da kanku. Yaƙi ne gadan gadan yake tunkaro Najeriya, na rantse muku da Allah. Ba na yi ta faɗi muku ba lokacin kafin Amurka ta kawo muku hari, na ce za ta kawo muku hari. In ta kawo muku hari, za ta kawo sojoji, ta kawo, za ta kawo runduna, ta kawo, yanzu za ta zo man ku ta sace da ƙarfi saboda an rihe Strait of Hormuz. Yanzu ga yaƙi ya shiga tsakanin Yemen, ta shiga yaƙi, za a rihe kuma hallo Bab el Mandeb. Bab el Mandeb shine Mer Rouge, Red Sea will be closed soon. What will happen? America will go to Nigeria to steal the Nigerian oil and the gas. Wait to see. This is a warning. Ina ba ku warning, 'yan Najeriya. Gwamnatin ku ba abin da za ta yi, na sani. Amma ni dan ku rubuta ku aje, ku ce Alhaji Bubakar ya hudi. Dan Allah ku rubuta ku aje abin da zai faru, zai samu Najeriya. Ni gai nake, conseil nake ba da, kuma in ga muku, in ba abu ba hanyar, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wani dan gwagwarmaya ko wani dan fashin baki da zai ga maka abin da zan gaya ma. Ni a aikace kuke gani abin da nake gaya muku sai ya faru. Ba surutu ba nake yi, na rantsi da Allah ina gaya muku. Ina gaya muku ala basiratin ne, 'yan Najeriya. Ku zamana da malamanku da 'yan siyasar ku da 'yan House of Rep kinku da senators kinku da gwamnoninku, ku je ku yi ta sana'ar ku ta kuɗi, kuna neman kuɗi na jini. Amma ƙasar ku tana nan gaka da tarwatsewa. Allah kiyaye. Horon shi, yaushe aka yi horon shi? Najeriya da ta linka horon shi, tattalin arzikin horon shi gida biyar. Tattalin arzikin Najeriya da na Iran guda ɗaya ta kake aka yi. Iran take da technology a yanzu, Najeriya ba ta da kamai. Nothing. Me ya samu Najeriya? Tun 1999 da aka ka demokrasiya, tun wannan ya zo, Obasanjo zo, daga shi Najeriya ta lalace. 1999 demokrasi ta shigo Najeriya, tun daga shi Najeriya ta walakanta, ta lalace bayan mutuwar Sani Abacha. Amma wane mutum, horon shi ta isa ma ta je ta gaya ma Najeriya wani abu? Yanzu horon shi ita ke collecting, tana collecting kin taxes in Nigeria. Ita take collecting kin taxes. Tax na Najeriya, irin yadda aka ma ƙasashen French, yanzu Najeriya ta koma colony na France. Tax France take musu collecting. Yanda aka yi Bolloré a cikin ƙasashen wannan renon horon shi. To kawai magabatan wai ga sanan kawai haka ana gaya musu ga abin da yake faruwa, amma kai ka ce wanda ba su cancanta ba su ne ake dora bisa kan gaban al'umma. Wace irin al'umma ce muke mu? Na gaya muku, degree base ba aƙida base ba bai hudda ƙasashen mu. Ku gani. To Allah sa mu dace. Na ci kusan awa guda. Ɗan Najeriya, na gaya muku, wallahi ku tashi da kanku. In ba ku tashi ba, wallahi ƙasar ku ban san abin da zai faru ba nan da 'yan lokaci, nan da 'yan kwanaki nake muku, nan da 'yan lokaci. Wallahi ku kiyaye, ku tashi. Alhaji Bubakar Musa Garba ya sabke yaunin da Allah ɗora mishi na ɗan uwantaka da 'yan Najeriya. Fashin baki ba irin wanda ban yi ba, na ba da shawarwari zuwa ga 'yan uwana na Najeriya. Allah shaida na ne, na yi iya gwargwado. To yanzu za mu zo gadan gadan faɗa tsakanin Amurka da ita da Iran. Wannan mahaukaci Donald Trump, psychological liar, wannan mahaukaci makaryaci, wanda duk magana da zai yi, a single word da Trump zai faɗi, don't believe, don't believe in it. Kakka taɓa yarda da abin da zai faɗi. Tunda nan doctors da dama wanda suke psychological doctors ne, they say that Donald Trump, he is a psychological liar, shi wannan makaryaci ne. Sun ta yi, sun yi diagnosis duka, sun gani wannan Donald Trump mahaukaci ne. Plus de 60 doctor En psychologie suka ce wallahi Allah wannan psychiatrist suka ce wannan mahaukaci ne. Psychiatrist, more than 60 doctors, psychiatrists suka ce, they say that Donald Trump, he is a psychological liar and he is mentally ill. Mentally ill, ba da lahiya, mentally ill. Ai ku kun sani 'yan Najeriya ko? To Donald Trump aka ce shi wannan maladie kin duka ya gama su, iya da dementia, iya da duka wannan maladie ta ƙarya da sauransu. Duk magana da Donald tunda bai taɓa ba former kin une phrase cohérente, iya cikin wata magana zai wani sarbe. Ah, we say that we will give them the we will knock the hell out of them, all hell will break loose. Now Iran is a paper tiger. We say to Iran we can negotiate. We say no, we will not negotiate. Tomorrow he say something, yesterday he will say another thing else. Today he will say something is true, tomorrow he will say, "No, no, no, I didn't say it." That's Donald Trump. Wannan shine Donald Trump. Ku gane, yau zai ce wani abu ya hodi, ya ce a bai hodi ba. Mahaukaci ne. To shine yake tahe da duniya yanzu. Kaka ce mun Amurka, shi yake tahe da duniya. Kuma Donald Trump ya ce ba wani abin da zai tsaye da shi, ya ce sai conscience kin shi. Ha, nothing will stop Donald Trump unless his consciousness. Ya ce kawai wai conscience kin shi ita kaɗai za ta tsaye da shi. That's Donald Trump. Kun gani, mahaukaci ne. To ai na gaya muku zaɓen shi, ba kun ji abin da na faɗi ba? Na ce abin da zai kama duniya ba iya nan iya kama ta ba, ba iya nan iya rikita duniya ba shi Donald Trump. To yanzu sun je yaƙin da suka ce 48 heures za su yi su gama da Iran, sun gaza gama da Iran. Yanzu ana nan, Donald Trump yanzu ya tura more than 10,000 ground troop in Iran, Kharg Island. Ya ce yanzu he sent 10,000 ground troop to Iran and that will be chaos, it will be catastrophic. Wannan abin da ya tura nan zai zama ça serait une catastrophe parce qu'il y a beaucoup de soldats américains qui seront tués. They will kill thousands and thousands of American soldiers. That what will happen. Abin da zai faru kenan. Abin da zai faru insha Allahu, da ikon Allah, ba za su kawo ƙarshen jamhuriyar musulunci ba ta Iran, saboda wannan da yaƙin da suke da Allah ne suke yaki. Ka taba ganin wanda ya ci nasara iya yaƙin Allah? Ba zai ci ba nasara. To akwai island island wanda suke nan a wajen Strait of Hormuz, akwai Kharg Island, akwai wajen kusan Cat Island da suke nan. In aka ce island shine île, ya des îles autour de l'Iran. To su ne nan yanzu Donald Trump yake so ya kai ground troop. In ya kai su, zai kai su makabartar su ne. Dan haka shine commander na IRGC ya ce to ya kamata su taho da makara, su ne da case suit wanda duka in an kashe za a riƙa tuttura musu wannan gashi da suna gawar. Dan haka ba abin da za su yi, tunda yanzu wannan sai in guerre wadda take ta missile. Amurka kuma bata iya guerre kinan ba. Amurka dama abin da ta sani bombardement ne, ta je ta yi bombarder kin kasa, ta kakkashe mutane. To yanzu ko bombardement kin bisu iya, tunda ya kai yanzu wajen F-15 da F-35 guda uku da Iran ta bugo. Kuma yanzu jiya 'yan Huti Ansarullah Yemen sun yi declare sun shiga cikin wannan yaƙi. The Houthi enter in the war. They start sending missile to Israel and to the, I think that American base in Saudi Arabia. Sun fara jeho missile a Isra'ila kuma da base American da take Saudi Arabia. Kun ji abin da yake nan ga faruwa. Yanzu kuma 'yan Houthi, what they will do next? Me za su yi next? Menene za su yi? Za su yi shut down the Bab el Mandeb. Bab el Mandeb shine wanda yake wani corridor ne wanda yake tsakanin, in ka ɗauka wajen Océan Indien da abin da yake zawa daga Mer Rouge, junction kin nan su gamu, shine ake cema Bab el Mandeb, wanda iya entre tsakanin Yemen da Corne de l'Afrique, the Horn of Africa. Wannan shine Bab el Mandeb. Bab el Mandeb za su rihe shi, Mer Rouge an rihe, Bab el Mandeb an rihe, Strait of Hormuz. Yanzu duniya ta shiga ta za ta yi plonger kin cikin une crise économique inédite de son histoire. C'est ce qui va engendrer maintenant la troisième guerre mondiale. Na gaya muku yaƙin duniya na uku ne gak muke tahiya. Duk abin da na gaya muku, ku diba fashin baki da ne zaɓen Trump, za ku bani labari. Abin da nake faɗi haka ne? Fashin bakin nawa wai da nake faɗi haka ne? Ku je ku diba. Bab el Mandeb, na gaya muku, na ce za a bugi Iran, Iran za ta rihe Strait of Hormuz, daga gaba Huti ta shiga, in Huti ta shiga a rihe Mer Rouge, daga nan ƙarshen ta su ce su yi utiliser kin arme nucléaire, Rasha da China su shigo, an shiga guerre mondiale, troisième guerre mondiale. Ga abin da yanzu abin da ya saura kenan, Rasha da China su shigo, shikenan, c'est fini.
In ya so kuma na ce Afirka, yaƙin da ya zo Afirka tsakanin waɗanda suke da alliance da su da Sud Sud da wanda suke da alliance da 'yan NATO ko America ko Faranshi ko wani mi. Daga nan kuma 'yan Afirka su ma sai an daki juna. Yanda yanzu kuka gani Iran da ita da ƙasashen Laraba suna faɗa a Afirka, sai 'yan Afirka sun caku, sai an yi ta jehe-jehe ko Afirka sai an yi faɗa tsakanin ƙasashen nan. To ana cikin wannan hali mutane suna gani ala Afirka lafiya lau take. Wayansu suna can a Niger suna zancen siyasa a maido musu, suna zancen ka a taimaka a cikin tafiyar da ake ka ai waye. Ƙasa duniya ana gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da 'yan shekara ɗaya biyu ba a san meye duniya za ta shiga ba. Kuna nan kuna hayaniya, kuna shirman banza da wuhi. Saboda mutanen mu san abin da yake faruwa ba. To ka ce wayannan su ne gasu wanda suke gaba gasu, wai a ce wai wani intellectual ne, wani wai komai ba sani ba. Su suna nan kawai abin da suke kawai abin su na siyasa na kuɗi, abu na siyasa na kuɗi. Wannan wautar ita ce akan su kawai, ba abin da suka sani. To duniya ga halin da take ciki yanzu. 'Yan Yemen Huti sun shiga yaƙi a Ansarullah, Hezbollah suna can tuni sun shiga yaƙi, suna kai ma Isra'ila hari. Donald Trump iya neman exit, amma iya jin saboda arrogance kin shi ya rasa yanda zai yi. He cannot declare victory just like that. Ah, tunda shi da ya ce he will go to knock the hell on Iran. Now Iran is knocking the hell on Donald Trump. Ya ce zai je ya je ya saka ma Iran jahannama, amma yanzu Iran tana saka musu jahannama. Yanzu wannan shi yaron wannan MBS king mai jiran gado na Saudi Arabia ya samu Trump sun sadu, sun yi kiran juna na wai ka Amurka da Isra'ila su tsaye da yaki. Su kuma daman ba na gaya muku ba, Larabawan wannan ina ruwansu da addini? Yanzu ba kun gani ba a da da nake fashin baki na ce muku sharrin Qatar da Emira, duk wannan le terrorist la yawanci ba su ba suke taimaka musu a nan cikin Sahel. Kwanan can ba a Mali ba aka samu wani an ce wai ko dan Emira ne aka kama, wane ne aka ba da 50 mil dollars na ransom pour financer le terrorisme dans le Sahel. Kuna ganewa? To Emira da hannunta duk zinariya da cikin Sahel, Emira ke ba 'yan ta'adda kuɗi don aje a sato zinariya. To yanzu Emira ba Iran tana nan tana da gwargwazar su ba, Allah ya sa su ƙara da gwargwazar su. Yau nake magana a game da mi hankali da Larabawa. Yau ne nake magana, Alhaji Bubakar yau kuke jin shi. Ba dan na san me yasa ba. Mu da abin da kuka ga muna muku magana, mun san abin da yake faruwa a duniya. Ba kai da ke can wani Afirka kana zamana ba. Kawai abin da ya sha maka kuɗi kake nema a baka ayi wani wane ne kaza kaza. Mu ƙasashen ne muke nema su zamana da kafa su kasu watsi. In kai ta kuɗi kake ta wani post kake na shirme can da banza da wuhi. Abin da ni nake dibi kal ƙasashen su watsi, na rantse da Allah. Ana samun hatsari ne ƙasashen mu kakaf hijira ne za a riƙa yi, na rantse, ina rantse muku da Allah. Ba shi bai sa muke rirrihewa in mun ga duk ababe mu riƙa rirrihewa. Inda aqida ta 'yan Afirka gare ni zan shiga cikin wannan gwagwarmaya ne. Wa'anda a yau suna ganin ma me yasa ma muke tsaya muna ɓata lokacin mu muna tada wani jijiyar kai a game da wani mutane can kai ba su san ba ma ciwon kansu, ko kuna tsaya kuna taba kanku wahala. To abin da nake ba wahala nake ba kaina, jihadi nake, saboda na san al'umma ta bata gane abin da ake ciki ba. Jihadi ne nake yi. Al'umma ta duka kakka ɗauka wanda bai boko ba, duk yawa ba san me ake ciki ba. Bokon ɗan Afirka ina amfanin shi? Ina amfanin shi? Abin da zai sa mishi girman kai tsakanin shi da wanda bai boko ba. Shi dan bariki ne. Ɗan shirman wannan ne kawai ga sanan kana gani wasu ne. To duniya tana cikin bala'i. Kuma wannan manya-manyan alamomi ne na tashin kiyama. Na rantsi da Allah. Sai le grand signe de la fin des temps suke nan ga farawa. Kamar yadda manzon Allah ya ce ad-dukhan. Ad-dukhan, c'est la fumée. Maintenant, qu'est-ce qu'on est en train de voir? Ah? In kuka ɗaga kanku sansanin samaniya na gabas ta tsakiya, me ku gani? Ad-dukhan, la fumée, hayaki, ba shi ba ne. To hayakin zai ci gaba da tashi ne. Duka duniya sai ta gamu da hayaki. Menene? Yaƙi ne za a yi na fitar hankali. Sai sa ad-dukhan. Kuna gane wani dan fashin baki zai muku wannan ya kawo muku wannan abin da na kawo muku. Hadisi ne na manzon Allah, ad-dukhan, la fumée. Dan fashin baki panafricain ya san meye ma wani ad-dukhan. Wani panafricain zai karanta maka ya san abin addini ma, abin da akwai alakar addini a cikin wannan abin da ke fara, ko dan Amurka mai fashin baki.
To wannan shine addukan, wannan hayakin da muke gani. Yaƙi kenan sai ya gama duka duniya. Kenan wannan addukan kin wannan abin da ke faruwa ne, kuma daga ƙarƙashin shi za a shiga cikin Troisième Guerre mondiale. Daga Troisième Guerre mondiale, na ce muku duniya sai abin da Allah ya yi, za a shiga almalhama, la grande guerre. Et la guerre va se transformer en une guerre civilisationnelle. Ku gani, yaƙi na addinai.
To wani mai fashin baki na Amurka ai ba dukansu za su gane ba da alaƙar addini a cikin yaƙin da ake. Ko wanda yake Pan-Africanist ne, ba musulmi ba ne shi, Kirista ne, ya gane maka abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya zai wahala gane. Ya yi abin shi ne wanda yake gani hakan gade iya gwargwadon shi ya ɗan kwatanta dai. Eh mana, don ka abin da zai maka analysis ɗin saboda en matière de géopolitique kaza kaza, donc le contrôle des mers, des océans, des terres, donc voilà, les États-Unis maintenant da su da Israël mi suke so, saboda mai ne, saboda wane ne, saboda kaza ne. Eh, ya une guerre économique ba babu ba, amma daga ƙarshe la finalité c'est quoi? Wannan guerre kin, elle va se transformer en une guerre civilisationnelle ta addinai. Yanzu yau da Rasha da Ukraine da suke faɗa, ba ku san da akwai abin addini a ciki ba? To duk masu fashin baki wannan ba za su gane da abin addini ba a cikin faɗar Rasha da Ukraine. Kawai gani za su yi kawai sai kawai contrôle des terres ne. C'est pas ça, parce que les Ukrainiens, ils empêchent beaucoup de russophones de pratiquer leur religion, c'est-à-dire l'orthodoxie chrétienne. Suna hana su, suna so su maida su kafarai ko su maida su arnawa a ganin su kamar 'yan Rasha, tunda su 'yan Rasha c'est des chrétiens orthodoxes. To a Ukraine kuma akwai masu harshe na Rasha, daman 'yan Rasha ne, a kamar wanda suke gashi da suna guraren waɗannan duka inda Rasha take occupé kwa a Donbass da sauransu, c'est des russophones. To yanzu waɗannan russophone kin su ne 'yan Ukraine suke kuntata ma, suna so su yi dépraver kinsu da culture kinsu da mœurs kinsu da addininsu. To shine Putin ya shiga yaƙi don ya kubuto da al'ummar shi wanda suke jin Rasha. Kamar yanzu a ce mu da Nijar da Najeriya, a ce waɗanda suke arna ne suna nema Hausa sai sun yi arnanci, to sai mu shiga ma 'yan Najeriya mu kama musu dan mu je mu yi libérer kin ƙasashen, mu maida su kamar kalkashin kawai Nijar ko nuwaye, dan kawai mu koma al'umma guda da addinin mu da al'adar mu da aqidar mu. Abin da ke faruwa a Ukraine da Rasha kenan. Faɗan Ukraine da Rasha faɗa ne wanda akwai addini a ciki, akwai contrôle kin terre, wanda su kuma wa'ancan les vautours, les Américains et les Otaniens, su kuma abin da ya sha musu kai, tunda su arna ne, Yajuju Majuju ne, su c'est le contrôle des ressources naturelles. To wannan duka shine. To in kana analyse géopolitique, yawanci wanda suke analyse suna ignorer kin abin da ya shafi la géo-religieuse, abin da ya shafi addini, suna mance shi, akwai shi a ciki. To Allah ka samu dace. Dan haka irin fashin baki da nake wannan mai tsada ne, ba ko ina zaka iya jin shi ba, tunda ba ko ina zaka samu wanda zai gama maka da addini da siyasa ta duniya da ababen da suke tahiya, géo-économie, géostratégie, géopolitique, géo-religieuse, géolinguistique. Ba ko ina za a maka wannan fashin bakin ba, ko ba haka ba? Tau, Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu. To da haka zan dakata daga nan. Abin da ne daidai ga dakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan. Amma duniya tuni ma ina ga ta shiga cikin yaƙin duniyar na uku. Wa'yansu mafasa baki da masana ko a nan Amurka ta kai tun an shiga yaƙin duniya na uku, tunda yanzu Isra'ila in ta yi zahi, ko ita ko Amurka, tunda duka mahaukata ne, Shaidan Yahu da mahaukaci Donald Trump, suna iya komai a cikin wannan yaƙi dan kasi accepter kin défaite, suna iya jefa ma Iran bombe nucléaire. Kuma Allah kaɗai san abin da zai faru. Allah kiyaye. Kenan duniya tana cikin tashin hankali, duniya tana cikin, wallahi summa tallahi, wani irin ƙalubale wanda tun da muke ba mu taɓa ganin shi a duniya, kuma mace mace za a yi ta yi. Allah kiyaye. Wannan abin da na ga muku, guguwa da take tunkaro Afirka, ba yau nake ga muku ita, ita ce hiver noir da Ibrahim Traore ya faɗi. Wannan ababe su ne abin da suke faruwa a Afirka, amma 'yan Afirka suna barci. Don haka 'yan Afirka ku farka, Afirka mu farka, 'yan Niger, 'yan AES mu farka, 'yan Najeriya mu farka. To mu yi ta addu'a Allah ya kawo mu sauƙi cikin al'amuranmu. Amma ƙasashen mu wallahi summa tallahi suna cikin ƙalubale, wallahi wallahi. Ba abin da yake gaban mu yanzu sai haɗin kai, sai addu'a. Wanda suke tsammani wasu abin gidan duniya ne za su yi ta nema, to in ba ku yi hankali ba, wallahi abin gidan duniyar naku ba zai ci ba yanda kuke son shi, saboda ba ku da tabbas abin da zai faru gobe. Allah kiyaye. Da haka ku tashi 'yan Afirka, ku haɗa kanku. 'Yan Niger mu tashi da addu'a, 'yan AES mu tashi da addu'a. Duk waɗansu kankanin cece ku ce ba namu ba ne. Ƙasashen mu suna fuskantar ƙalubale da dama, wallahi summa tallahi. Ba abin da ya kamata mu yi kenan sai dai mu tsaya mu taya waɗannan ƙasashe namu da addu'a. Allah ya kare ƙasashen mu, Allah ya kare ƙasashen AES, Allah ya kare Nigeria, Allah ya kare mu, Allah ya kawo mu sauƙi a cikin duka wannan musibu na ƙarshen zamani da suke bullo kai. Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allah ka kare mu daga fitintunu Na zamani, na bayyane da na ɓoye. Wallahi mu ci gaba da addu'a. To alhamdulillahi, zan dakata daga nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah sa magabatanmu na Afirka da 'yan Afirka ku ɗauki irin wannan nasiha da nake da fashin baki da nake, wallahi. To Allah kama mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun gamu a wani karo, kuma a muni afuwa saboda yau na samu jinkiri sakamakon abubuwa suka muni yawa. To kenan ko da dare tana uwa ku same shi in Kabiru yayi gauga ya wallafa a saman YouTube, amma insha Allah Habibu Isaka in ya samu dama nan da awa 2 ma kuna iya ganin shi a saman TikTok ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda a bisa kan audio za a watsa muku ko ina ku gansu, ku saurari wannan fashin baki. Iya da tsada, iya da tsada sosai. To Allah ya sa mu dace.